Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Ba tare da ɓata lokaci ba, a karatu na baya mun tsaya inda Ahmad ya zuƙe izzar waɗannan aljanu masu gadin ƙofar shiga cikin wannan gari na duniya aljanu. Ahmad ya bayyana cewa yana buƙatar ƙarin izza domin ko ƙanshin deba baya juyowa. Kuma mun ji a baya ya bayyana cewa burinsa ya haura matakin gaba da deba domin ya fuskanta abokan gabansa wanda dukkaninsu sun daɗe da kaiwa wannan mataki. A daidai wannan lokaci kuma Ahmad yana so su ma abokan tafiyarsa wanda suke cikin jirgin nan ya taimaka masu da izza domin kowa ya samu ya shiga ruhin deba saboda yaƙin da yake gabatowa. Amma a lokacin ne Nazara ya gyaran murya ya dube shi ya ce, lalle ina da rumbun izza a wajena wanda Baba Dalja ya bar min. Zan iya shiga deba da shi kuma har ma na taimaka Nusi da wasu ƙarin mutum biyu. Saboda haka ka ji da kanka da sauran mutum huɗu da suka rage maka. Ahmad ya ji daɗin wannan magana inda ya murmushi tare da gyaɗa kai alamun amincewa. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. Babara shi ma matsowa kusa ya dubi Ahmad ya ce, ni ma ina ganin a cire ni a lissafi domin ni ma duk da ban zama cikakken deba ba zan iya zama a kowane lokaci. Inara Cokali Iliya Sisi su ne wanda za ka ji da su a wannan yanayi. Babban abin kai muka fi damuwa da shi domin kai ne uban tafiya. Ahmad ya gyaɗa kai, a zahiri ba wani jinsi yake ba, hankalinsa da tunaninsa da lissafinsa na kan yaƙin da yake gabato shi, wato yaƙin ruhi. Bayan Ikenga da Kuyuri Sa'ai su ne a gabansa, duk wani abu a halin yanzu Ahmad ba wani jinsi yake ba. Ahmad ya ɗaga hannu ya nuna gabansa ya ba da umarni a ci gaba da tafiya. Bayan tafiya awanni sai suka fara shigowa cikin gari. Kamar duniyar mutane a nan ma akwai ƙofar gari da katanga wadda duk suke lilo a kan iska. Tuni labarin zuwansa Ahmad ya iso wa mutanen wannan masu tsaron ƙofar wannan gari. Duniyar aljanu daban da ta mutane. A wannan duniya mai ƙarfi shine sarki, mara ƙarfi sai dai Allah ya isa. Za ka yi tunanin suna ganin su za su far musu da yaƙi da sara, amma abin mamaki sai kawai suka zube a ƙasa suka gaisuwa. Aka buɗe wa jirgin su ƙofa ya shiga ba tare da tsoro ko kuma wani tunani ba. Su Ahmad suka danna cikin wannan gari. Mutane kamar aljanu, kowa na harkokinsa, wasu suna kasuwa, wasu suna tafiya, wasu suna jira. Tsarin gidajensu a rarrabe yake ta yadda kowane gida zaune yake da gindinsa kuma akan iska yana lilo. Duk inda suka wuce sai kaga ana kallon su. Na farko dai su mutane ne, na biyu kuma sun halaka duk masu tsaron ƙofar babbar ƙofar garin. Zuwa yanzu za ka iya cewa labari ya bazu ko'ina akan abin da ke faruwa. Abu ne sananne akwai manyan aljanu ma'abota izza wanda ke gadin wannan ƙofa, amma dukkaninsu sun halaka a hannun wannan mutane da suka shigo. Har da mutanensa suka shige kai tsaye zuwa cikin garin inda suka tsaya a bakin wani gidan abinci. Akwai wani dogon turke wanda duk inda ka zaga a garin za ka gani. Shi dai wannan turke ba kamar sauran gidajen yake ba, yana da tsayi har ya sauka ƙasa ya shige cikin hadarin da yake yawo a ƙasan wannan duniya ta aljanu. Ga dukkan alamu duk abin da yake ajiye sai ka duk abin da za ka ajiye a cikin wannan duniya ta aljanu sai ka ɗaure shi a jikin irin wannan turke. Idan ba haka ba kuma za ka iya fitowa ka tarar ya gudu. Wato dai ko gidanka ne idan baka ɗaure shi a jikin turke ba, za ka iya wayar gari ka ganka kana ta yawo a kan iska ba tare da ma ka san me ke faruwa ba. Riliya 2 kuɗin ajiya, in ji aljanin da ke gadi a bakin wannan waje da su Ahmad suke niyya ajiye jirginsu. Aljanu da wani irin kwankwalati suke amfani a matsayin kuɗi, suna wannan kwankwalatin riliya, wato dai a maimakon irid na duniyar mutane kenan. Ahmad ya kalli Babara da Nazara domin su kawo agaji, su kaɗai ne suka taɓa zuwa wannan duniya, wataƙila a zuwansa sun yi guziri sun tafi da wannan kuɗi da ake cewa riliya. Nazara da Babara suka girgiza kai domin lallai babu wani guziri da suka yi a yanayin lokacin zuwansu wannan duniya. Har ma dai kalli aljanin ya ce, ba mu da kuɗi amma za mu iya biyan ka da izza, ka yadda? Izza.
Aljanin ya zare ido cikin mamaki. Bayan 'yan daƙiƙu ya gyaɗa kai, Ahmad ya tafa hannayensa ya kira manyan ɗalasumai zaren layya. Nan take zaren izza ya tashi daga jikin Ahmad ya taɓa aljanin. Kwanakin izza 100 suka tashi daga jikin Ahmad suka shige jikin aljanin. Aljanin ya cika da mamaki amma bai ce komai ba. Ya karɓi jirgin ya ɗaure musu. Suna shiga suka iske katon ɗaki da kujeru da kanta. Aljanu na zaune ana shaye-shaye ana mai da zance yadda ka san a duniyar mutane. Suna shiga wajen ya da aka juyo ana kallon sa. Ahmad da mutanensa suka wuce zuwa wani teburi da kowa da babu kowa a kansa. Shi kansa na kan kantar na zaune ya wage baki yana kallon sa ya rasa mai zai ci. Ni fura nake so, in ji Ahmad. Ni ma haka, in ji Nusi. Ni ma a kawo min fura, in ji Nostalgia. Kunu wanda ya ɗan fara tsami za a kawo min, dan na ji kaina ya ɗan fara girgiza, in ji Babara. Koko mai ɗan ɗumi da nama da kuma tsinken sakace nake so, naman kuma a zubo shi da yawa, in ji Cokali. Iliyasisi ya ɗan yi shiru yana tunanin me zai ce a kawo masa kafin daga bisani ya buɗe baki ya ce ko tuwo aka kawo min ma zan ci. Nan dai kowa ya faɗi abin da yake so a kawo masa domin yin buɗe baki. Bayan ɗan lokaci aljanin da ke bayan kantar bai motsa ba, Ahmad ya daka masa tsawa. Wai ba kwa siyar da komai ne? Muna fa jira fa. Koko, fura, tuwo, kunu, menene waɗannan kuma? In ji aljanin da ke bayan kantar. Ga dukkan alamu abincin aljanu da na mutane fa akwai ɗan bambanci fa. Amma muna da tsutsotsi farare wanda aka samar daga kwanannen kashin bil'adama. Muna da jan zawo mai sanyi da kuma mai ƙanƙara, kowanne a cikin fakiti, akwai kuma na sachet, akwai kuma na kwalba idan kuna so. Sai dai na kwalba ya ɗan fi tsada. Muna da ruɓaɓɓen ƙashin kabari da ruwan ciwo mai wari da kuma mara wari. Akwai kuma ɗan saffa-saffa. Akwai hanjin mage wanda aka haɗa da yawun tsohon kare. Duk muna da su a cikin firji. Muna da Nazare da ke tebur tare da kutuntuma ashar. Kut! Ba ku da abincin mutane? Ta yaya za mu ci kashi ko tsutsa? Kai kana da hankali kuwa? An gaya ma a kabari muke? Shekaru ɗaruruwa rabonmu da mutane, ba mu da abincinsu. Da dai muna ajiyewa amma daga baya duk suka zo suka lalace muka daina ajiyewa, amma mun ajiye babu wanda yake siya. Idan zan gaya maka gaskiya, lallai ni yanzu ba ma na iya tunano sunan abinciccikan mutane, in ji wannan aljani. Domin kuwa a zahirin gaskiya ko a lokacin kuɗin mutanen da suke gani wanda suke zuwa da damansu sun kai matakin izzar da ba sa buƙatar abinci. Saboda wannan dalili za ka iya cewa lallai yawanci a duniyar aljanu ba a ajiye abinci na mutane. Ahmad ya waiwayo a hankali ya kalli mutanensa. A zahiri tun da ya mallaki fasaha suka shi ma ba shi da buƙatar abinci. Idan ka ga ya ci to saboda sha'awa ce kawai, amma mutanen da ke tare da shi ba haka suke ba. Idan ba su samu abinci ba to akwai matuƙar yiwuwar mutanensa za su iya mutuwa, ba don komai ba ma sai don saboda yunwa. Aljanin ya dube su ya ce amma akwai wasu gidajen cin abinci a ƙasa, wataƙila ku samu ajiyayyar fura 'yar shekara mai tan. Wajen kwana fa, in ji Nusi. Wajen kwana kuma? Saboda me za mu gina wajen kwana mu da ba ma bacci, in ji aljanin. Ba shiri su Ahmad suka tashi suka ƙara gaba domin lallai wannan wajen cin abinci ba irin nasu ba ne. Har sun nufi bakin ƙofa, farin aljanin ya yi ta maza ya tsayar da su. Wai da gaske ku ne kuka ƙarar da masu tsaron babbar ƙofar gari? Ahmad ya waiwayo ya kalle shi, ga dukkan alamu labarin abin da suka aikata fa ya zaga ko'ina. Ba tare da ba shi amsa ba, su Ahmad suka juya suka fice. Jirgin suna ajiye a jikin turken da suka bar shi, suka nufi cikin gari domin neman abinci da kuma wajen kwana. Wataƙila idan sun ci sa'a ba sa rasa gidan da ya iya tarɓan mutane ba. Gidajen aljanu ba irin na mutane ba ne, yawancinsu kamar toluwan masallaci suke, sirara ne masu tsayin gaske amma kuma babu faɗi. Kai ka ce ɗaki ɗaya ne tal a cikin gidan. Sai dai kuma kusan hakan ne, a gidajen babu banɗaki, babu ɗakin bacci, babu komai irin na wani mutane domin ko ba sa buƙata. Kai hasali ma da dama daga cikin aljanu ba su da gida, suna yawon su ne abinsu a kan titi saboda ba sa buƙatar bacci. Shi kuwa gida idan ka ga an yi shi to ana buƙatar bacci. Ba jimawa magariba ta kawo kai, dare ya fara yi, babu abinci babu wajen kwana.
Duk aljanin da suka gamu da shi sai ka ga ya arce a guje cikin tsoro, babu wanda yake iya tsayawa su ma yi magana. Bayan ɗan lokaci suka yanke shawara su shiga cikin ɗaya gidajen, wataƙila sa samu abin da suke nema. Saboda haka suka tunkari wani gida da ke gabansu gadan-gadan. Suna zuwa suka ƙwanƙwasa ƙofa, ƙwan-ƙwan-ƙwan, ƙwan-ƙwan-ƙwan, ƙwan-ƙwan-ƙwan. Bayan tsawon lokaci babu labari, sai Ahmad ya yi amfani da yanayin izza ya leƙa cikin gidan. A tsaye a bakin ƙofar daga baya akwai mutum uku, mata da miji da kuma wani jaririn aljani suna magana ƙasa-ƙasa. Dukkansu sun yadda kada a buɗe ƙofar hatta jaririn. Hasali ma lissafin yadda za su gudu suke yi kafin wanda suke ƙwanƙwasa ƙofar su zo. Za ka iya cewa a wannan lokaci lallai su ma labarin abin da su Ahmad suka aikata ya zo musu, kuma sun san su ne suke ƙwanƙwasa musu ƙofa. Wataƙila aljanin sun yi amfani da yanayin izza ne. Ahmad ya tura ƙofa a hankali, inda suka yi arba da wannan aljanu guda uku da ke tsaye a bakin wannan ƙofa suna tsoron buɗe musu ƙofa. Ai kuwa suna ganin su babu shiri suka arce suka jefar da jaririn a daidai wajen. Halin aljanu ba irin na mutane ba, a wannan lokaci ta kansu suke yi, shi kuwa jaririn sun cillar da shi. Ahmad ya numfasa ya ce, wai aljanu matsorata ne dama. A haka dai dare ya yi musu suna neman abinci da kuma wajen kwana, amma babu sa'a domin ba samu ba. A daidai wannan lokaci da su Ahmad suke neman wajen kwana, a can wani ɓangaren duniya ta aljanu yaƙi ake tafkawa tsakanin ɓangaren aljanu da kuma ɓangaren dodo. Sama da mayaƙa miliyan ne ke cikin wannan filin yaƙi, babu abin da kake ji sai ƙaran mazaje, mazaje irin na aljanu a yayin da rayukan suke fita da kuma ƙarar fashewa ababen fashewa. Da walƙiyar fasahai maɗaukaka irin wanda ba a saba gani ba a duniyar mutane. Hankakan mutuwa ya yawaita, jini ya kwarara ya rina hadarin da ke duniya zuwa jajawur. A cikin manyan ƙasashen aljanu shida a yanzu wannan yaƙi ya ci huɗu. Aljanu da ke wannan garuruwa sun yi gudun hijira sun dawo garuruwan da ke bayansu. Kamar yadda aka bayyana a baya, wannan yaƙi shine yaƙin da Hidaya ta yi a duniyar aljanu. Za ka iya cewa duk tsawon lokacin da ba a ganin Hidaya tana wannan duniya, tana kuma taka rawa a cikin wannan yaƙi na tsakanin aljanu. Tambaya a nan ita ce, me ya kawo Hidaya wannan yaƙi? Menene alaƙarta da yaƙin? Shi kansa yaƙin me asalinsa? Me yasa aljanu suke yaƙar dodo duk da ba duniyarsu ɗaya ba? Lallai wannan tambaya ce babba, domin dai zai yi wuya a ce kawai wani mutum ya yanke shawara bari ya je ya taimaka wa aljanu a ci gaba da yaƙi ba tare da wani dalili ba. Wani zai iya cewa saboda fasaha aljanu da dodo suke so su ƙwace, to amma tuni sun riga sun ƙwace. Domin a halin yanzu yawancin mutanen da ke doron ƙasa ta farko wanda ke amfani da fasahar aljanu an musanya musu da fasahar dodo. Me yasa har yanzu ake tafka wannan mummunan yaƙi a cikin wannan duniya? Idan muka shiga filin wannan yaƙi babu rago kuma babu wanda yake ƙasa da matakin sammai. Sammai ne kawai da deba, zaɓaɓɓu mazajen fama ba irin matsoratan da Ahmad ya tara a cikin wannan garuruwa na aljanu ba. Wani abu da Ahmad bai sani ba shine duk wani mai ƙarfi a jikinsa ya riga ya tafi filin wannan yaƙi. Duk wanda ya gani a cikin wannan gari mata ne da masakai da masu larura da wanda ba za su iya fita filin daga ba. Saboda haka ba wani abun mamaki ba ne don ya ga cewa garin ya cika da matsorata. Wuta ce kawai take tashi a kowane sashi na wannan filin yaƙi, kai ka ce maƙerar farkon lokaci ce. A ɓangare guda akwai sarakunan aljanu biyar wanda kowanne ke riƙe da ɓangare guda na fasaha aljanu, wato wuta, ruwa, iska, walƙiya da kuma turɓaya. Wannan sarakuna guda biyar su ne aljanu mafi ƙarfi a ban ƙasa tun da aka fara yaƙin suke tsaye a cikin filin wannan dagar ba su matsa ba. Suna sahun gaba, da su aka gajiya da su kuma aka ga shekaran jiya. Babu rauni a jikinsu amma kuma babu launin jinin da babu a jikinsu, amma kuma dukkan jinin da ke jikinsu na abokan gabansu ne wanda suka kashe. Sun kashe 'yan adawa har sun kasa ƙirgawa. A daidai wannan lokaci wannan aljanu guda biyar suka tsaya sak.
Suka kalli daidai saitin inda Ahmad ya shigo wannan duniya ta aljanu. Bayan ɗan lokaci dukkaninsu suka gyaɗa kai. Lokacin da aka alkawarta ya zo, sarkin da ake jira ya iso. Bari mu ajiye wannan filin yaƙi a gefe, mu tafi wani ɓangaren. Ahmad Dijin ko Ahmad Wilberforce? Mahaifiyar Ahmad ta tambayi Hidaya. A zaune a cikin ɗakin akwai Ahmad wanda ke kishingiɗe kan gado da kuma Farfesa Zakid wanda ke tsaye a bakin taga yana kallon sararin samaniya. Sai kuma Hidaya wacce ke kusa da Ahmad. A taƙaice dai Taidara ne kawai babu a cikin wannan ɗaki. Fatima ta numfasa ta ci gaba da cewa, kar dai saboda wancan aljanin sun ba wa kakanki martabar farfesa shi yasa kika zaɓi sunan Dijin. Idan ba haka ba akwai sauran sunaye kamar su Abara, Kilzanki, Ƙarunu da kuma Shata. Asalin sunan Dijin yana nufin aljani, shi yasa Fatima ta haɗa shi da aljanin da suka ba wa Zakid martabar farfesa. Hidaya ta girgiza kai a hankali sannan ta dube su ta ce, ba haka ba ne mama. Kawai sunan Dijin ya fi daɗi ne kuma ya fi girma da tsoratarwa. Shi shugaba dole ya zama yana da kwarjini da kuma tsoratarwa, wani lokacin ma har da ba da firgici a zuciyar mabiya. Fatima ta kau da kai, ga dukkan alamu ba ta lamunci wannan sunan ba. Ta wani ɓangaren ba za ka ga laifinta ba, tunda wane ne zai so a sa wa ɗansa sunan aljanu? Lallai ba kowace uwa ba ce za ta yadda da wannan. A wannan lokaci Zakid ya shiga cikin magana, in dai Ahmad yana so to ai ba wani abu. Ahmad, ya kace? Ni sunan bai dame ni ba. Abin da ya dame ni shine bai sa dole sai mun canza sunana na asali. Ururu sun sauko da mu ƙasa, kuma sunan namu ma dole sai mun ɓoye, in ji Ahmad kenan wanda yake magana yana ɓatar yana kuma sunkuyi da kansa. Ja da baya ga rago ba tsoro ba ne Ahmad, in ji Hidaya. Idan sunanmu ya bayyana tun yanzu, akwai jama'a da dama mabiya tsohuwar daular Wilberforce wanda za su zo su yi mubaya'a. Hakan zai jawo hankalin Ururu. A yanzu maganar gaskiya ba mu da ƙarfin yaƙarsu. Abin da muke buƙata shine mu yi sabon shiri a nutse kuma a ɓoye domin tunkararsu. Saboda haka dole ne mu ɓoye sunanmu ko muna so ko ba ma so. A bani dalili guda ɗaya ƙwaƙƙwara wanda zan yarda da shi a saka wa ɗana Dijin, in ji Fatima. Har yanzu sunan bai kwanta mata ba. Babu wani dalili mama. Wataƙila saboda aljanin da ke cikin miyurarsa, in ji Hidaya. Amma kana gani kai ka san dalilin da ta baya ita kanta bai gamsar da ita ba. Aljanin da ke cikin miyurarsa kuma? Har kin tabbata aljani ne? Kada ki manta akwai jidame fa a jikinsa, ke ma kin san ba zai yiwu a ce ya mallaki aljanu guda biyu ba a lokaci guda kuma duk a jikinsa. Ito ga sauran mutane haka ne, amma ke ma kin san Arman na daban ne, ba irin jikin sauran mutane ba ne da shi. Har yanzu dai ba ni da tabbas, amma zan ziyarci duniyar aljanu domin na gane wa idona wani irin abu ne a cikin miyurar Armad. Armad, Armad! Shal ta ɗaga hannunsa tana ƙoƙarin tashinsa daga baccin da yake yi. Ahmad ya buɗe ido, mafarkin da yake ya zo ƙarshe. Bai ji daɗin hakan ba, domin kuwa tsawon lokaci wannan ne karo na farko da ya ga Hidaya ido da ido, ko da kuwa a cikin mafarki ne. Yana ɗaga ido ya kalli mai magana inda ya arba da wata tsaleliyar budurwa cikin kayan yaƙin rundunar Ururu. Ahmad ya dubi budurwa ya ce, Shal, me yake faruwa? Nan take kalmomin suka maƙale a maƙogwaronsa, kamar yadda aka bayyana akwai ratar daƙiƙa kusan 3 kafin tunanin Ahmad ya dawo jikinsa. Amma yana dawowa ya tuno duk abin da ya faru jiya da yadda suka matsa cikin duniyar aljanu. Ahmad ya buga uban tsaki tare da miƙewa, yana miƙewa ya kira babban ɗalasimi, Kaban Zishu. Ahmad ya ɓace daga inda yake inda ya bayyana a wajen garin. Daga nan ya ranka ya zuwa titin Bayajidda. Kafin ya bar garin sai da ya yi guzurin abinci da kayan shimfiɗa. Su ma ragowar abokan tafiyarsa haka, saboda haka a wannan rana babu zancen matsala abinci ko abin sha, domin ko a shirye suke sun san me za su tara a cikin duniyar aljanu. Suna haɗuwa Ahmad ya kira Kaban Zishu ya aika su katangar Bayajidda. Bayan kace-kace da Rambir Shishiri da kuma Dandar Shishiri wanda suke tsaron wannan ƙofa ta Bayajidda suka samu suka wuce cikin duniyar aljanu. A Ahmad ya yi ƙoƙarin yin sulhu da aljanun da ke tsaron ƙofar shiga ta cikin duniyar aljanun domin kada ya jawo wa kansu magana, amma aljanun suka ƙi amincewa. Alas Turbuƙi na yi sulhu da ɗan tatsitsin bil'adama, in ji shugaban aljanun masu tsaron ƙofa. Wannan dalili ya sa dole Ahmad ya yi amfani da fasahar zaren manyan mayu ya zuƙe dukkan izzar wannan aljanu ya kuma bar su a nan wajen a mace. A nan za mu tsaya a cikin wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce. Kada manta danna mana subscribe idan ba kuma danna like na wannan bidiyo. In kuma kuna da wata tambaya ko kuma fatan alheri, a yi shi a cikin comment. Muna maraba da comment ɗinku a kowane lokaci. Bisalam.